Cikin ƙudurin shugaban ƙasa na kawo sauƙi wa al'ummar Najeriya, musamman wanda suke ji da nauyin rashin lafiya, gwamnati ta ɗauki matakai daban-daban a ɗan lokacin nan na kawo sauƙi. Ɗaya daga cikin matakan yau ɗin nan, majalisar ƙoli ta zartarwa ta yanke hukunci cewa za a sayi kayan yin dialysis, wato na kulawa da masu ciwon ƙoda, guda 7,887 a asibitocin gwamnatin tarayya guda bakwai manya-manya, da kuma ta hanyar su wasu ƙanana da suke kusa da su samu wannan tallafi domin a sauƙaƙe kuɗin yin dialysis waɗanda suke da ciwon ƙoda. To wannan mataki ne ɗaya. Banda wannan kuma, kiran da muke ƙara yi wa al'umma shine cewa a ɗauki matakai da su rage wannan cututtuka daga fitowansu, kamar su ciwon hawan jini, ciwon siga, da kuma kulawa da abubuwan da mutane suke ci domin waɗannan cututtukan su ragu. Wato duk da aka magance su dialysis, kafin a zo ga wannan buƙatan wannan dialysis ɗin, akwai matakai da mutane za su iya ɗauka. To gwamnati tana ƙara jaddada mutane kan a kiyaye, sannan kuma waɗannan ayyuka da su ta hanyar asibitocin nan da wannan tallafi da gwamnatin tarayya ta yi ta hannun shugaban ƙasa zai kawo sauƙi wasu a wannan lokaci da ake cikin matsala.
Kwanakin baya ka yi bayani kan barkewar ciwon kwalara. Ya ake ciki ya zuwa yanzu? Matakan da kuka ɗauka, a iya cewa ana samun nasara?
Alhamdulillah, muna ga ana samun nasara. Kamar yadda za a tuna, gwamnatin tarayya ta sa kwamiti na gaggawa a majalisar koli akan yadda za a shawo kan cutan kwalara a Najeriya. Har yanzu akwai cutan a jihohin Najeriya, amma yawan shi ya fara sauƙi in an gwada da sati 3 da 4 da suka wuce. Kuma wannan cabinet committee da kuma emergency operation center da muka sa suna aiki da jihohi akan zuba ido waɗanda suka samu gudawa ko amai, a yi sauri a kai su yadda za a ba su kulawa ko ruwa wanda zai taimaka musu yadda ba su tagayyara ba. Sannan kuma mutane a cigaba da faɗakar da su wurin kula da tsafta, tsaftace muhalli da daina yin bahaya a waje, domin wannan shi yake gurɓata abinci ko ya gurɓata ruwa. Kuma a wannan lokaci na damana ruwa yakan zamanto ya gurɓata da bahaya, saboda haka al'umma su mai da hankali akan wannan. Duk da mun samu sauƙi a cikin satukan nan, ba ma so mu yi saurin cewa an samu nasara ga baki ɗaya domin kar ta dawo daga baya.
Amma yanzu a jihohi nawa kuke da ake da wannan cutar?
To, ka san wannan cuta ne wanda ta yaɗu a jihohi 31 na Najeriya, amma yawan da ake ripotin ya ragu. Kuma daman jihohin da suka fi tsanani jihar Lagos ne da jihar Rivers, amma su ma muna ganin lambobin suna yin ƙasa-ƙasa. Saboda haka, amma ba za mu ce an samu nasara a daina kawai a ce a koma yadda ake gidan jiya ba. Dole a ci gaba da riƙe ƙaimi a tabbatar da cewa har sai an tsaida wannan cuta daga yaɗuwa, domin tana iya dawowa ita wannan cutar kwalara. Sannan akwai rigakafi da muke ƙoƙarin kawowa wanda zai taimaka shi ma wajen bunƙasa lakan jikin mutane wajen kulawa da wannan cuta. Game da
Okay, even as you respond in Hausa, diabetic patients of Nigeria are asking for government intervention in their care. Have you heard about that? And what are you doing?
Yes, ciwon suga, kamar yadda aka faɗa, akwai cututtuka wanda ba masu yaɗuwa ba ne wanda suke ƙara yawa a cikin al'umma. Ciwon suga, ciwon hawan jini, ciwon ƙoda, ciwon zuciya. Waɗansu su wato abin da ake ci ne, ya cin abubuwa wanda ba shi aka saba ci ba, siga da sauransu. Wasu kuma gishiri ne, wasu ne maiƙo ne. To dole mutane su kula da wannan, sannan kuma a gwada mutane su san cewa suna da cutan kafin ta yi musu lahani. Gwamnatin tarayya ta sa a bajet ɗin ministry ɗin lafiya da walwala cewa a ba da dama na abin gwaji yadda mutane za su san in suna da shi ko idan ba su da shi, wanda za a saya a cikin nan ƙasan aka yi su. Sannan magunguna a sauƙaƙe su wa waɗanda suke da wannan cuta. To duk wannan matakai ne na kawo sauƙi a al'umma. Kamar yadda muke faɗa, shi shugaban ƙasa kullum yana tunanin me za a yi na kawo sauƙi a al'umma, musamman talaka. Kuma maganan da ake yi yanzu na masu shirin zanga-zanga, ina so in yi kira musamman wa talakawa wanda ba suke da iyaye, domin matsalan shine cewa wanda za su samu matsala akan wannan idan an ci gaba da an yi taɓarna Da sauransu. Al'umma ne za ta rasa wanda suke ziga su, wasunsu ba ƙasan suke ba, wasu suna ƙasan amma ba su damu da ƙasar ba. Saboda haka, kamar yadda iyayen ƙasa, shugaban ƙasa, malamai da dukkan shugabanni suka fahimta cewa gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta, shugaban ƙasa yana iyakacin ƙoƙarinsa. To jama'a, a yi haƙuri, kada a kawo tashin hankali. Zaman lafiya zai faru ne idan dukkanmu mun yi ƙudurin cewa Najeriya ta zama lafiya.
Girma minista, idan muka koma ga batun kwalara ɗin nan, kawo yanzu, tambayar ƙarshe, ai haƙuri, kawo yanzu menene ƙididdigar waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan cutar?
Kusan mutum sun fi 2,000 wanda suka kamu da ita, 160 suka rasa rayukansu, 163. Duk wani rasa rai da aka yi abun baƙin ciki ne, kuma muna miƙa ta'aziyyar wanda suka rasa. Amma tsaftace muhalli da kulawa da wanda suka kamu da wannan cuta su ne matakan da ya kamata mu sa idonmu a kai. Yawan bahaya a waje da tabbatar da cewa an samu ruwa mai tsafta da za a sha da rufe abinci da wanke hannu, waɗannan su ne matakai. Sannan idan kuma an samu amai da gudawa, a yi sauri a je asibiti. Gwamnatocin jihohi su ma su taimaka kamar yadda gwamnatin tarayya ita ma ta taimaka wa asibitoci don a samu kayan aikin ragewa. Ko muna ganin alamar nasara akan wannan faɗa.